Turƙashi, Young Alhaji ya haɗu da sharrin ɓarayi mata har cikin shago. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Young Alhaji. A yau, ko kuma dai in ce a jiya da daddare, ya haɗu da sharrin mata, inda suka zo dai suka yi masa sata har cikin shago. Inda dai yake ba da labari tiryan-tiryan yadda matan dai suka zo har suka kwashi kaya a baya, takalma da dai sauransu, inda dai suka gudu, inda aka sha turba kuma ba a same su ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Waye ya ɗauko kayan? Wane ne? A kai ki ba wajen nan fa, ba za ta ba wajen nan ba. Wane ne? Ba ki ba wajen nan ba. Ki tsaya har sai ya kawo kayan. Wannan bayan Allah dai mata ne guda biyu suka zo shago na siyayya jiya da daddare. Muna cikin shagon muna arranging ɗin kaya saboda akwai wasu kaya da aka kawo min. Sai ga sun shigo shagon suna so su siya kaya. Sai nake cewa babu damuwa, me kuke so? Sai wannan karamar wadda na ɗora muku hoton nan nata kuna gani, sai ce takalma suke so. Sai ce to ku duba. Babar ita ce take so ta siya takalma. Sai na ce musu to baba ku duba. Suka dudduba takalma, suka ɗauko wani takalman ya kai ₦8,550. Sai suka ce mun suna neman ragi. Kayan mu a kwamfuta suke, tun kafin mu ɗora kayan muke ƙayi da kuɗinsa, saboda ba ma ha'inci, ba ma saka price. Duk abin da muka saka maka kawai sunan kuɗin kayan ne, saboda a kwamfuta yake. Sai nake cewa suna son ragi. Sai na ce babu, ai mu nan duk abin da muka faɗa kawai gaskiyarsa muke faɗa. Sai ce dan Allah ɗana, duk da haka dai ina son ragi. Sai na ce to shikenan baba, ku ba da naira nawa za ku ba da? Sai yake cewa za su ba ₦8,000, za su ba ₦7,500. Sai ce idan kin siya 8,000 ya kawo kuɗi baba. Kawai dai saboda na duba tsufan ki ne ma hakan muka yi. To sai suke ta ɗan jayayya, ba sa so su siya takalman ₦8,000, ba sa so su siye shi haka. Lokacin da ake maganar, ita waccan ɗaya tana can tana tattaɓa abayoyi, tana ce min wannan nawa, wannan nawa, wannan nawa. Yaro na wanda yake shagon yana gaya musu duk wanda taɓa sai ya gaya mata kuɗinta, duk wanda ta taɓa sai ya gaya mata kuɗinta. Shi kuma manaja na Abubakar, dama tare da shi muka je wajen, shi kuma yana can yana arranging ɗin wasu kaya. Shikenan sai ta ce ta siya wannan takalman 8,000 ɗin. Da ta ce ta siya 8,000, sai ta ce, sai na ce mata okay, to shikenan a kawo kuɗi. Sai ce ai cash ne a hannunta. Sai ce to ku ba da. Ta ɗauko cash ta ƙirga ₦8,000 ta bani. Da ta bani ₦8,000 ɗin, za a cire mata kuɗin kayan da yake akwai receipt wanda muke fitarwa na kayan da aka siya. Za a cire mata wannan receipt, sai ta dinga dan Allah dan Annabi a taimaka a bata, fitsari take ji, a taimaka, a taimaka a bata, fitsari take ji, fitsari ya riƙe mata mara, a bata. Sai ce to shikenan. Ita ɗayar wadda take da hijabin, wadda take tattaɓa abayoyi, har ta riga ta fita, tana daga ƙofar shagona ta fita. Ita ko babu sai ta tsaya, na saka mata a takalmin a leda da sauri sauri na saka mata saboda take takura mutum a zazzala, tana cewa fitsari take ji. Sai suka fita suka yi tafiyar su. Suna fita ba su kai minti 2 da fita ba, sai na ga Abbakar manaja na sai ya zo inda suka tsaya, daidai inda suka tsaya. Sai na ga sai ya taba a baya haka, idan ya taba sai ya ga ƙasa, sai ya ƙara taba wata, sai bai ga ƙasa ba, sai ya ƙara taɓa wata, sai ya ga ƙasa. To ni sai na ringa kallon sa, na ringa to wai kai wannan ya aka, me kake yi ne Abubakar? Sai ke cewa ina zuwa. Nace kamar ya kana zuwa, me kake yi? Naga sai ka taɓa wannan ka ga ƙasa, ka taɓa wannan, ka ce me kake nufi da haka, ko ka koma boka ne? Ina tsokanar sa har ma da dariya, ina dariya. Ai yana yin haka kawai sai naga ya fita da gudu ya bar shago. Abubakar, Abubakar, ina ya fita ya tsallaka, ban san inda zai je ba. To amma dai na kawo dama cewa mutanen zai bi. To amma ni gaskiya ban san abin da ya faru ba. A'a, minti 1, minti 2, minti 5, minti 10, Abubakar shiru bai dawo ba. Kuma ya ijiye wai sai bai tafi da ita ba, barin mu kirawo shi. Sai na ce wa yaron shago na Baffa, sai na ce Baffa ka je ka duba ka ga Abubakar yana ina. Baffa sai ya leƙa, da ya leƙa sai ga Abubakar tsallaken titi. Sai Baffa ya cake a nan wajejen ƙofar shago na yana hango su Abubakar din da su wannan matan, ya tsaya da mata a tsallaken titi. A'a, na tsaya na tsaya ban ga Baffa ba, sai na leƙa in ga wai lafiya. Sai na ga Baffa a tsaye, na ce kai Baffa me kake yi a nan? Sai ya ce ai ga Abubakar ɗin can a tsallaken titi da shi da matan da suka yi sayayya. Sai na ce dalla to kai dawo shago. Da ya dawo shago sai ni na tafi. Da na tsallaka, ina tsallakawa sai na ji Abubakar yana cewa ita babar, yana cewa an fasa siyar da wannan takalman da kuka siya, ku kawo takalman kuma daga nan ku fito da kayan da kuka ɗauka. A'a, kamar ya a fito da kayan da aka ɗauka. Nan dai muka yi ta yi da su, muka yi ta yi da su, muka yi ta yi da su, saboda ni na ma ɗauka Zargin su kawai yake yi. Ashe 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 shi yana da confirm din cewa kamar an ɗauki kaya a wajen. Na ce mata, "Baiwa Allah," ta ce, "Na'am." Na ce, "Wannan ofisa ne, muna kusa da police station. Shi wannan plaza, a nan plaza yake aiki, ba a waje na yake aiki ba, a nan plaza yake aiki. Tunda kika ji ya biyo ku ya ce ku kawo kayan, idan akwai kayan a hannunku kawai ku ɗauke su ku ba da, ku bashi." Ita wannan ɗayar, kamar yadda na saka muku wannan bidiyon kuka kalla, ita wannan ɗayar sai nake cewa ita wallahi ba su ɗauki kaya ba, ai wannan ma shari yake musu, kaza kaza, waye mutu waye dawo. Sai ce, "To tunda abin ya kama haka, ofisa, kawai aje police station." Dama mu shagon mu yana kusa da police station, ko address zaka duba zaka ga na saka maka yana kusa da police station. Na ce aje station. A'a, da ya ce aje station, mun kama hanya za mu tafi. Abubakar yana gaban mu da ni da matan ko muna baya muna tafiya tare da su. Sai na tsayar da ita saboda ganin tsofaffi ne. Sai na ce mu ita wannan yan matashiyar, sai na ce mata, "Dan Allah dan Annabi, idan kin san akwai wani abu wanda ya faru a shagon nan, ku gaya mana gaskiya, ku gaya mana gaskiya. Idan aka je can wahala za a sha." Na biyo musu ta slang dai wanda like yadda na biyo musu, dole idan an ɗauki kayan za a fito da shi. Shi Abubakar yana gefe, saboda ce masa ya tafi, ba na so ya tsaya, saboda sun kai wajen awa 1 suna masa gaddama. To idan ya tsaya abin da yi kasin za su iya su ki faɗa gaskiya din, dole da sai an je station. Da na matse ta, na nuna mata cewa tabbas wannan shagon shagona ne, kuma duk abin da ya faru, idan ma cewa ne a ƙyale ku, babu wani wanda ya ɗauki mataki saboda kayana ne. Saboda haka idan kin san akwai abin da ya faru, ku yi magana. Sai ta ce, sai ta kalli babar. Baba tana ƙasa tana ita wallahi kodar ce take ciwo, kaza kaza, waye mutu waye dawo. Sai ce, "Jakan nan da kika ɗauko a ba su, kawai a ba su, tunda ke riga kin ɗauka, kawai a ba su." A'a, ta ce a bani jaka. Na ce, "Jaka ce?" Ta ce. Sai na ce, "To Abubakar zo, ai sun ma faɗi gaskiya, jaka ce, gashi sun ce jaka ce." Sai Abubakar ya ce wallahi ƙarya take. Lokacin da suka fito, shi Abubakar ya gani su biyu suka shiga shagon. Lokacin da suka fito, akwai wadda aka bawa kaya ta tafi akan ɗan sahu, kuma su ne suka bata kayan. Sai ce tabbas wannan matar ta tafi da wani abu, saboda haka sai kun fito da kayan nan, wallahi idan ba ku fito da shi ba mu je station. Sai na ce, "To ke tunda ina ta bi muku ta lalama, ina ganin tsufan ku, in aka je da ku kulle ku za a yi wahala za ku sha. Tunda kun biyo ta haka shikenan, babu damuwa, kawai mu je." Ina cewa mu je, sai ta tsaya. "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar abin nan ya kai haka. To akwai a baya." Ashe sun ɗauki a baya. Shi Abubakar bai ma ga jakar da suka ɗauka ba, amma ya ga kamar sun ɗauki a baya a wajen. Da ƙarshe dai wannan mutane ɓarayi ne. Saboda haka suka ce akwai a baya. Muka a bincike sosai da sosai, muka gane eh lallai tabbas iya abu biyu suka ɗauka, saboda bayan fitar su sai da muka ƙirga kakaf kayan da suke shagon, muka ko akwai abin da ya missing, muka ga babu. Alhamdulillah, abubuwan da suka ɗauka mun gane ko mun dawo da kayan. Dalili na yin wannan bidiyon shine wannan fuskokin da kuke gani guda biyu. Daga ƙarshe da mu ba mu kai station ba, mun karɓi kayan mu da mutane suka yawa a wajen, saboda sai da mutane suka yawa a wajen sosai aka cincirindu. Muka karɓi kayan mu. Bayan mun karɓi kayan mu, muka ce musu to shikenan, su tafi da halin su. Idan za su gyaru Allah, idan masu shiryuwa ne Allah ya shirya su, idan ko ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah ya gaggauta yin maganin su. A dalilin na yin wannan bidiyon shine akwai 'yan kasuwa 'yan uwanmu, sai mun ƙara saka kula, sai mun ƙara saka kula, an kuma dage da addu'a. Sai an ƙara saka kula, an dage da addu'a, saboda makashinka yana tare da kai, ɓarawo ba shi da kama. Wallahi tallahi lokacin da suka shigo shagon nan, idan aka gaya min cewa za su iya ɗaukar wani abu, zan ce ƙarya ne. Idan aka gaya min cewa wannan babar da wannan wanda suka zo tare da ita za su iya ɗaukar wani abu a shagon nan, wallahi zan ce ƙarya ne. To saboda haka mu masu kasuwanci a online sai mun ƙara saka kula, saboda ɓarawo ba shi da kama. Ɓarawo ba shi da kama, duk yanda baka tunani ɓarawo ya wuce nan. Wallahi tallahi da ni da Baffa ba mu san sun ɗauki kayan ba. Abbakar shi da ma yake can yana aiki, ashe amfani na wannan tattaɓa a bayan nan da yake ya ga ɗaya akwai ƙasa, ɗaya babu ƙasa. Da ya dawo sai nake ce masa, "To me amfanin wannan abin da yi?" Sai yake ce min ai tunda a bayan ya ɗan yi wajen irin kwana 5, kwana 6 haka a wajen, to idan aka shafa aka ga ƙasa, to ya daɗe a wajen ba a taɓa shi ba. Wanda kuma aka shafa aka ga babu ƙasa, to lalle tabbas an ɗauki na samansa, wannan na ƙasan ne dama, kuma na ƙasa ba zai yi ƙasa ba. To wannan ta wannan dalilin ne ya gane cewa lalle tabbas sun fita da a baya. To da aka tsaurara bincike ma hada jaka suka ɗauka. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya kare mu, ya ci gaba da kare mu na imanin mu, ya kare mu a duk inda muke. Kai tsaye daga nan kamfani na Young Alhaji Zen and Style, inda ake sayar da abaya. Ka zo kai kadai ko ku zo da yawa, tabbas Young Alhaji zai buƙaci haka. Bidiyon nawa yana da tsayi, na san za ka yi mamaki da ka tsaya har ka kalli ƙarshen bidiyon.
To ai abu ne mai muhimmanci. Salamu alaikum warahmatullah.
A nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga da yadda Young Alhaji ya haɗu da sharrin mata ɓarayi, inda suka zo har shagonsa, inda suka kwamushe masa kaya a baya, takalma da dai sauransu. Inda dai aka yi sa'a kuma aka kwamushe su, inda dai suka fito da kayan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.